Sai ya baka yanke talauci, ya ce ka yi haƙuri, in an jima ma zan daɗa ma wani abu. Shugaba kenan, wannan ƙarfin zuciyarsa kenan. Ce wannan ya ce ka taimaka min ya Rasulullahi, ka bani wani abu. Manzo Allah ya ce dabbobin can gaba ɗinsu a kwashi sa bashi. Ce to kamar ya za a bashi? Ce duk za ku bashi. A buɗe ƙofar ya kwashe su duka. Yawansu ya kai ba za su shiga kango ba, ba za su shiga garke ba, ke dai a tara su a tsakanin dutse da dutse. A rana ɗaya ce da mutum ɗaya duk kwashe ka tafi da su, kwashe ka tafi da su. Shi ne ƙuwatu kalbihi kenan, ya rabar da kaf abin da yake da shi, ya ce na fi jin daɗi a haka. Ƙuwatu kalbihi kenan, ƙarfin zuciya. Duk abin da waɗannan sanadi da ƙurashin suka yi masa, saboda ƙuwatu kalbihi, ran da ikama su, me za kuke sanin zan muku? Suka ce kai mana afuwa. Ya ce ku tashi, na yi muku afuwa, na yafe muku. Shine quwwatu qalbi habibihi Muhammad. Iya abin da bawa ya gani kenan, sauran abin kuma da bawa bai gani ba sai dai ya sallama.